Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ta buƙaci al'ummar Kano da mambobin jam'iyyar da suke sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukuma da kansila da su miƙa takardar sha'awarsu ga ofisoshin jam'iyyar da ke ƙananan hukumominsu. Jam'iyyar na sanar da cewa tun daga ranar 12 zuwa 14 ga watan Satumba, ofisoshin jam'iyyar APC za su kasance a buɗe domin karɓar masu sha'awar tsayawa takara tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sanarwar na ɗauke ne da sa hannun Hon Ahmad S. Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na Kano. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta sanar da ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi nan da wata guda mai zuwa. Idan za a iya tunawa, shugaban hukumar ta KANSIEC, Farfesa Sani Lawan Malumfashi ne ya sanar da sauya ranar a wani taron manema labarai da ya gudanar a jihar. Sannan idan za a iya tunawa dai, tun da farko hukumar ta tsara za a gudanar da zaɓen a ranar 30 ga watan Nuwamba. Duk da haka za a gudanar da zaɓen a ranar 29 ga watan Oktoba 2024 bayan ta sauya ranar. Shugaban hukumar ya ce an yanke wannan shawarar gajarta lokacin zaɓen ne don yin biyayya ga hukuncin kotun ƙoli da ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Abin jira dai a gani shine yadda za a gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar ta Kano.